Za mu gaya muku gaskiyar da aka kasa gaya muku a ƙaramar hukumar Bichi. Tsakanin Honorable Hamza Sule Mai Fata Bichi, zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Bichi, da kuma Honorable Abba Abubakar, memba na ƙaramar hukumar Bichi. Bara mu gaya muku gaskiyar da take faruwa. Shi Honorable Hamza Sule Mai Fata Bichi, zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Bichi, baya ba da kuɗi. Abin da yake bayarwa shine zai baka ofa, zai taimake ka, ka je ka taimake na ƙasa da kai ma. Baya ba da kuɗi, amma kuma ya yarda ka zo ka hidimta wa jam'iyya, sannan ya taimake ka daga baya. Shi kuma wannan mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Bichi baya ba da ofa, amma zai ba kayan kuɗi. Idan ya ba kayan kuɗi, gobe idan ka dama zai ƙara ba kayan kuɗi. Ma'ana baya ba da ofa ba kuma ya ba da aikin yi, amma zai baka miliyoyi ka je ka taimaki wanda ga dama, wanda ga dama kuma ka taimake su. Shi yasa an baka miliyan 20, ka zo ka yi empowerment ɗin 10,000, 5,000, gobe idan ka koma zai ƙara baka naira miliyan 20. Abun a buɗe yake. Kai yanzu kana matsayinka na matashi, yanzu sai an zo an ce maka je ka taimaki kanka. Gwamnati ba ta ba da aiki a wajen ɗan majalisar tarayya kai na ƙaramar hukumar Bichi. Don haka kai a matsayinka na matashi, ka je ka nemi aikinka, zai fi ma sauƙi. Wannan ita ce gaskiyar da aka kasa gaya muku. To bari a gaya muku gaskiya. Shi wannan yana ba da ofa ka taimaki kanka, shi kuma wannan kuɗi yake bayarwa ka taimaki kanka. Idan sun ƙare, ƙara dawowa ya baka. Don haka a cikin su wane ne ya fi? Sai ku saka mu a comment section.